Mun yi installing Proxmox mu a wannan laptop ɗin. To amma muna son mu iya kulle YouTube ɗin nan. Sannan kuma akwai wani pop-up na subscription da yake fito mana, duk ba za mu cire su yanzu. Abin da za mu je address ɗin da aka bamu, wanda shine 192.168.0.250, sai colon 8006 06, enter. Zai buɗe mana web interface ɗin na Proxmox, zai tambaye mu username da password. Username ɗin shine root, password kuma zaka sa abin da ka sa a password ɗinka a farko. Then enter. Ga wannan abu sub ɗin da yake mana popping up, ya za mu cire shi? Bara mu danna OK, sai mu danna Windows da R, mu buɗe CMD ɗinmu, ka sa CMD, ka yi haka, ko kuma ka danna Windows key ka saka CMD yanda ka ga dama, za ka iya buɗe command prompt ɗinka. Abin da muke so mu yi, bari ƙara masa girma, shine muna son SSH cikin Proxmox server ɗin. Da haka za mu ce SSH root at 192.168.0.250, wanda shine address ɗin na Proxmox ne. Dan enter, gashi da zamu ga ta bi password, sai mu saka password ɗin. Enter. Gashi nan za mu gani ne shiga. Abu na farko da muke son muna son getting zuwa toolkit ɗinmu. Da haka za mu ce cd /usr/share/javascript/proxmox-widgets-toolkit. Da na enter, wannan zai kawo mu directory da muke son mu aiki a kai. Yana da kyau kafin kai modifying file ko configuration file, kai copying ɗinsa ka ajiye shi a gefe. To file da muke son mu kwafa shine wanda ake kira proxmoxlib.js. Da haka za mu ce cp, copy kenan, proxmox lib.js. Then sai mu faɗi kuma a nan yake son mu kwafa, shine proxmox lib.js.bak, wato mana copy ɗinsa as backup. Yanzu kuma sai mu amfani da language text editor don mu buɗe a proxmox.js ɗinmu, proxmox lib.js ɗinmu. Na haka za mu ce nano, sai mu ce proxmox lib.js, da na enter, zai buɗe mana a wannan tab ɗin namu. Zan da rage mai girma kaɗan saboda ku ga abin da muke yi. Keys ɗin na ƙasa su ne nake son su dinga nunawa. Da haka yanzu zan danna Control W dan na yi search. Abin da nake nema shine no valid sub, no valid subscription. Dan na enter, zai kawo mu nan wajen. Da haka sai mu amfani da arrow ɗin mu koma sama daga daidai inda ya ce lex ɗin nan, sai mu goge layuka 16, mu danne Control, sai mu dinga danna K, mu dinga delete ɗinsa haka. To za mu goge waɗannan layuka. Cire wannan, cire wannan, daidai da aka sa audit_cmd ɗin nan, open da close parenthesis, sai mu cire wannan trailing bracket ɗin na akwai curly brace a nan ƙasa. Za mu je kasan shi mu danna Control K, sai mu danna Control X, mu saving kenan, sai mu danna Y, save, sai mu danna enter. Shikenan, mun modified. Abu na gaba da ya rage mana shi, ya za a yi mu dinga riƙe wannan computer tana running a server ba tare da ta ba, kuma kada ya tsayar mana Proxmox instance,
Da yadda za mu
Shi kuma nan muna buƙatar mu kai kanmu wajen login configuration file ɗin mu. Da haka za mu ce nano, wato mu buɗe shi da nano direct kawai, sai mu shiga da directory ɗin. Directory ɗin shine etc/systemd/ sai login d.conf. Wannan shine configuration file ɗin mu. Shi ma za mu iya kwafa mu ajiye shi a gefe don wannan, amma ni ba zan kwafe shi ba, kawai sai ci gaba amfani da shi haka ne. Da na enter, sai buɗe wannan file ɗin, sai mu scrolling ƙasa inda za mu ga an saka handle lid switch. Gashi nan za mu gani handle lid switch ya kamata ya zama ignore. Idan ba ignore ba ne, kamar da shi ignore. Sai mu danna delete, mu cire hash ɗin nan, uncommenting ne shi. Handle lid switch external power shi ma ignore ya kamata ya zama, sai handle lid switch duct shi ma ya zama ignore. Waɗannan guda uku duka mai da su equals to ignore. Idan nan ka ga wani abun ko kamar suspended, sai ka goge shi ka mai da shi ignore, sai Control X dan kai saving, Y mi shigar da saving din a matsayin yes, sai mu danna enter. Shikenan. Abin da muke buƙata yanzu, muna buƙatar ne da starting service ɗin nan. Don haka ta mace system ranar yau kasa, sai in ce systemctl Sai mu ce restart systemd -login d, sai mu danna enter. Shi yana mun yi restarting service din mu. Yanzu mu gwada kulle kwamfuta don mu gani ko za ta ci gaba da aiki. Kulle ta don batar komai a domin shi da ya kamata. Bara mu gani kuma da din da ya tsaya ko bai tsaya ba. A mu ce ls na enter. Yeah, well done. Yanzu za mu iya aiki da server don mu kwamfuta don mu a kulle. Bara mu koma graphical interface ɗin mu, web browser ɗin mu kenan, ga PVE ɗin mu, wanda shi ne Proxmox Virtual Environment. So wannan shi ne hard drives ɗin namu da muke amfani da su. In ka zo kai click akan PVE, ka zo summary, za mu gani ga CPU ɗinmu, sannan kuma ga duka bayanai akan abubuwan da muke amfani da su. In ka koma data center, shi ma akwai summary. Muka danyo kasa, za mu gani ga CPU ɗinmu, sannan kuma ga bayanin RAM ɗinmu, sannan kuma ga bayanin storage ɗinmu, 256 da gigabyte ce, ga shi nan. Sannan kuma akwai memory ɗinmu, 80 gigabyte of RAM ne da computer nan, ga shi nan. Ga kuma CPU ɗinmu da 8 cores band da muke aiki da shi yanzu. So a nan wajen zai iya creating virtual environment, amma farko sai ta uploading ISO file ɗinka na Ubuntu Server ko kuma Kali Linux, ya danganta da me kake son kai, amma a nan Ubuntu Server muke son mu da dole. Da haka za mu buɗe sabon tab, mu ce download Ubuntu Server, dan enter. Gashi na kawai sai mu click akan website ɗin Ubuntu ɗin nan. Na riga na yi downloading, amma nan muku kawai yanda zaka yi ne zaka yi downloading a server ɗinka to Ubuntu. Ga nan ina da shi ne a cikin files ina. Na zo document, ba Ubuntu Server ina ana da shi, zan yi upload ɗin shi cikin Proxmox ina. Da haka zan koma, sai na zo wajen PVE ɗin nan nawa, local PVE, sai in ce ISO images. A cikin wannan volume ɗin da ke son na ɗora Ubuntu ɗina, sai na zo da ce ISO, sai in ce upload, clicking akan upload, sai na ce select file, sai na zo da documents, sai na nemi wannan ISO file na da na downloading, gashi na naka za wuce a cikin downloads. Idan ka yi downloading, sai ka yi double clicking akan sa na shan gigabyte muna gani, sai mu ce upload kawai, sai mu jira har ya gama. So bayan uploading ɗinmu na ISO ɗin ya gama, za mu ya nuna mana haka. Ɗan iya clicking na dami da loading ɗin ISO ɗin na text dan mu fita. So akwai wani abu da na manta ban yi ba. Bayan mun gyara wannan hold up na subscription da yake fitowa, akwai da service ɗin da ya kamata a ce mun yi restarting. Haka za mu kuma command line ɗinmu, sai mu ce systemctl start pve proxy dot search and enter. Wannan zai bani restarting wannan service ɗin namu, kuma za mu dawo normal, za mu ci gaba da aikin mu. Yanzu muka logout muka dawo, ya kamata a ce wannan abun subscription ɗin baya nunawa.